Na'am, hanya na uku, na biyar na ƙarshe, sai ka ƙara ta'un da mene? Da tada'if. Ma'ana ƙaddama, sai ƙaddama ne, sai ka ce taqaddama alfannu ɗayyar, ma'ana fanni na koyon tuƙin jirgin sama sun ci gaba. Kaga ƙadama ne, sai ka ce taqaddama, ka ƙara ta'un, ka ƙara tada'ifin ma qabla ala ainil kalma. Ina fata ana ganewa. Wannan shine hanyoyi guda biyar idan ka tashi ƙari akan harafi, za ka yi ƙari da harafi biyu. To za mu koma idan za ka yi kuma ƙari da harafi uku. Mun ji yadda in za ka yi ƙari da harafi ɗaya kana da hanyoyi guda biyu uku. In za ka yi ƙari da kalma guda, in za ka yi ƙari da harafi guda ɗaya kana da hanya guda uku. Shine ko ka ƙara alhamza, ko ka ƙara tadaifi, ko ka ƙara alo baƙi, alifin kenan. Na ɗaya kenan. In ko za ka yi ƙari da harfofi guda biyu ne, to kana da hanyoyi biyar. Ko dai ka ƙara alif, alhamza da nunun, ko ka ƙara alhamza da ta'un, ko ka ƙara alhamza da tadaifi, ko ka ƙara ta'un da alifin, ko ka ƙara ta'un da tadaifi. Ka ji hanyoyinka biyar. In ko za ka yi ƙari da harafi uku ne shi kuma fa, shine ya ce mana mazidun bisalasati harifin hiya. Idan za ka yi ƙari da harfofi guda uku su ne alhamza wa sinun wa ta'un. Kai sai na farko sai ko ka ƙara alhamza da sa'un da ta'un. Shine misali ka ce ista'lama nasul khaira, mutane sun koyo alkhairi, sun koya. Kaga ta'allaman nasu khaira, mutane sun koyi alkhairi. To zaka ce sun koyo, sai ka ce ista'laman nasul khaira, mutane sun koyo. Kaga ziyaratul mabna ziyaratul ma'ana, ma dama mabna ya kalma kai mata ƙari, to dole fa ma'anan ya canza. Ka dana ka ce ta'allaman nasul khaira, mutane sun koyi alkhairi, to zaka ce sun koyo, ba za ka ce ta'allama, sai ka ce ista'laman nasul khaira, mutane sun koyo alkhairi. To ka nan abinda muke magana, ka ƙara alhamza, ka ƙara sa'un, ka ƙara ta'un. Maimakon allama ne sai ka ce ista'lama. Ina fata ista'lama. To hanya na farko kenan. Ko malam ya ce ko ka ƙara alhamza da wawun da tata'ifi. In ka ga dama ka ƙara alhamza da wawun da tada'ifi, sai ka ce mene? Ihi lawwal, ihi law lawal inabu. Kai, inabun yayi taushi, ma'ana ya kusa nuna. Ihi law lawal ya ɗauko nuna, ma'ana za ka ce ya lahwal na ma'ana inabi ya nuna, ya ɗauko nuna. Ya ka ce ka ya ɗauko nuna, ma'ana ya kusa ya nuna. To kaga ka ƙara alhamza, ka ƙara wawun, ka ƙara mene? Ta da ifi. Ina fata an gane. Na hanya na biyu kenan. Sai na uku, malam ya ce ko ka ƙara alhamza da wawun za'ida muda'afa. Ka ƙara alhamza, sai ka ƙara wawun na ƙari, sai kuma ka ninka ta wawun ɗin ta zama biyu. Menene? Iji lawwazal hisanu, iji lawwazal hisanu. Kaga alhamza ga wawun nan ka ƙara lawa, sai kuma na wawun ɗin ka ƙara ninka ya zama kai mata shadda, ya zama iji lawwaza, izi lawawa, izi lawawaza, haka ya zama. To sai ka ninka wawun ɗin, sai ka ce iji lawwazal hisanu. Wannan kenan, ma'ana dokin ya yi sauri, ya nemi yin sauri, ya nemo yin sauri. Ma'ana lawazal hisanu, doki ya yi sauri. Iji lawazal hisanu, ka ya ɗauko yin sauri. Kaga ka canza ma fassara, ya ɗauko yin sauri dokin. To wannan hanya na uku kenan. Sai hanya na huɗu, malam ya ce ko ka ƙara alhamza wa alifin wa tad'if, ko ka ƙara alhamza da alifin da tad'ifi. Kamar misali mene? Ihdarrar zar'u, kai abin shukan ya ɗauko yin shuɗi. Ihdarra zar'u, shuka ya ɗauko yin kore. Ma'ana kaga ka ƙara alhamza, ka ƙara alifin, hadara ne, hadara shuɗi ko? To sai ka ce ihdarra, ihdarra, ka ƙara alhamza, ka ƙara alobaki, sai ka ninka lamul kalma, sai ya zama ihdarra. To wannan shine hanyar da za ka bi Wajen yin ƙari na kalman da ta zo da, ai kalman da ta zo da harafi uku mujarrada, kana da hanyoyi uku na mata ƙari: ko ka ƙara harafi ɗaya, hanya na farko, ko ka ƙara harafi biyu, hanya na biyu, ko ka ƙara harafi uku. To a ƙa'idar Larabci kalma ba ta wuce harafi shida, sai dai shaz yana zuwa harafi uku, ai harafi bakwai kai, amma majoratin Larabci kalma iyakanta harafi shida. Ƙalilan ne ake samun mai harafi nawa? Mai harafi bakwai. Kuma mun ji kowata wajen ƙara harafi ɗaya akan kalma mai harafi uku, ka ƙara mata harafi ɗaya, tana da hanyoyi uku. Hakanan kalma wajen ƙara harafi biyu to tana da hanyoyi biyar, don mu kun ji su. Wajen ƙara harafi uku tana da hanyoyi huɗu. To wannan shine za a haddace, kuma ka kiyaye ma'anansu, ziyaratul mabna, ziyaratul ma'ana, saboda wai ba kawai sanin ƙarin ba ne, a'a, ka san yadda fassaran take canzawa, saboda idan ka zo tafsirin Alkur'ani ko fassara hadisi, ka san yadda wannan ma'anan ta canza, kamar ta aliman nasu, ta ista'laman nasu, ya za ka yi ka fassara su duk ɗaya? Kaga ka ce ta'allaman nasu, sai ka ce ista'laman nasu, kuma ka duka fassara su ɗaya? A'a, ka san yadda za ka fassara kowane kalma, saboda ka ba kowane harkinsa wajen fassara. Wannan shine.